Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Ni'ima babi na 16. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin da ke zo muku daga Algaita Media TV. Kar ku manta, ku danna mana alamar subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mun gode. Har yanzu dai muna nan a ci gaba da karanta littafin nan mai suna Ni'ima, littafin marubuciya Zulaihat Rano. Sai ku kasance tare da ni Umma Affan domin jin ci gaban labarin. A shirin da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a wurin da tare da faɗawa toilet, ko kafin ya fito tuni barci ya kwashe ta. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Barci sosai Ni'ima ta yi, wanda har sai bayan la'asar ta tashi. Abdul sai mamakin barcin nata yake. Ko da ta tashi, wanka ta shiga, tana fitowa ta yi alwala, kana ta gabatar da sallolinta. Khadija, me za ki ci? Ya yi tambayar yana kallon ta. Shiru ta yi na 'yan mintuna kafin ta buɗe baki ta ce, ɗan wake nake son ci yayanmu. Ok, bari na je na samo miki, ko za ki raka ni? Ɗaga kai ta yi alamar i, to tashi mu je, ya faɗa yana riƙe hannunta. Kai tsaye suna fita ɓangaren Anti Mama suka shiga. A falo suka same ta tana zaune. Anti Mama, ina yini? Ni'ima ta yi maganar kanta a ƙasa. Wani kyakkyawan murmushi Anti Mama ta saki tare da amsawa da lafiya lau Ni'ima, ya ƙarfin jikin? Yau shine karon farko da ta taɓa jin Anti Mama ta ambaci sunanta. Kanta a ƙasa ta amsa, da sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi, Anti Mama ta faɗa cikin kulawa. Amin, Ni'ima ta amsa. Anti Mama, Khadija fa wai ɗan wake take son ci. Ni kuma ban san a ina zan samo mata ba. Shine na ce bari mu zo, ko kina da abin yin ɗan waken? Kallon Ni'imar ta yi sosai don son gano abin da take tunani. Aiko take ta tabbatar da hasashenta. A fili Anti Mama ta furta, Alhamdulillah. Yayansu, sai na ga kamar Ni'ima na da juna biyu ko? Cikin farin ciki take maganar. Ɗan sosa ƙeya ya soma yi cikin kunya, a zaton shi za ta hau masifa, tunda yana sane da sharɗin da ta gindaya masa. Amma duk da haka sai ya ce i a taƙaice. Madalla, Allah ya inganta, bari yanzu a yi maki. Ke Suhaila, zo ki shiga kicin ki yi wa Ni'ima ɗan wake. Anti Mama ta ƙwala wa Suhaila kira, Suhaila ta amsa tana fitowa. Ni'ima, ɗazun mun ga abin arziki, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji ya miki albarka ya baki zuri'a ta gari. Anti Mama ke maganar. Ita dai Ni'ima cike da mamakin Anti Mama take, musamman yadda lokaci ɗaya ta sauya daga doguwar tsanar da ta yi mata har take mata magana haka. To, ko dai Anti Mama ta dawo tana son ta ne? Ni'ima ta yi wa kanta tambayar da babu amsa. Baby, tashi mu je in ta gama sai ta kawo miki can, na ga kamar kina son kwanciya. Abdul ya yi mata maganar cikin sanyin murya. A'a, bar ta kawai a nan ta kwanta, don kai ɗin nan ka fiye takura. Ke Ni'ima, tashi ki zo ki kwanta a nan ko ma ki shiga bedroom don ki fi sakewa. Dan murmushi Ni'ima ta saki don ta yadda da shawarar Anti Mama, domin kuwa matuƙar ta bi yayansu ba ta da wani hutu, haka zai ƙara wahalar da ita. Miƙewa ta yi ta je kusa da Anti Mama ta kwanta tare da lumshe ido. Ya Abdul tashi ya yi ya bar falon. Ba haka ya so ba kwata-kwata, don so ya yi ya ɗan huta da Ni'ima kafin a kawo mata ɗan waken. Saboda tun da ta samu ciki wani irin nutsuwa yake ji duk sanda ya kasance da ita. Amma yanzu Anti Mama ta hana shi jin wannan daɗin.
Ya ja ƙaramin tsaki. Fitarsa babu daɗewa Suhaila ta kammala ɗan waken a ƙaton plate ta zubo wa Ni'ima tare da yaji da mai. Har albasa da tumatir ta yanka mata. Tana aje mata a gabanta ta soma ci hannu baka hannu ƙwarya. Sai da ta cinye wanda aka zuba mata tas sannan ta kora da ruwan sanyi. Tunda ta fara laulayin cikin nan yau ce ranar farko da ta samu ta ci abinci da yawa. Har ya zauna a cikinta ba tare da ta yi aman ba. Anti Mama da kanta sai da ta tausaya wa Ni'ima ganin yadda ta ci ɗan waken sosai. Bayan ta gama ci suka soma hira da Suhaila cikin nishaɗi don Hafsat ba ta nan. Alhaji, yau fa na kasance cikin farin ciki da ganin ɗiyata Ni'ima da mahaifiyarta, wallahi lokaci ɗaya na ji ina ƙaunarsa har cikin raina. Hajiya Kubra ta yi maganar tana kallon Alhaji Yasir. Ni kaina Hajiya cike nake da farin ciki. Wannan rana ta zama min ta tarihi wacce ba zan manta da ita ba. Gashi har jika nake shirin ɗauka amma ban sani ba. Kai Allah ka yafe min laifin da na aikata. Alhaji kenan, ai gode wa Allah. Alhaji kenan, ai gode wa Allah don yana son ka da rahama. Baccin haka ai wallahi ba za ka taɓa ganin Anti Zainab ba, ballantana har ka nemi yafiyarta. Haka ne, ina gode wa Allah da irin jin ƙan da ya min. Sannan zan yi amfani da wannan damar wajen jawo hankalin jama'a, musamman 'yan bokon zamani da in kansu yana hayaƙi babu wanda ya isa ya taka musu birki in suna abin da suka ga dama. A lokacin da Allah ya bani ni'imarsa, da na gode masa wata zai ƙara min, amma sai na butulce masa, sai ya bar ni da halina tare da nuna min iyakata. Ubangiji Allah ka yafe mini. Cikin hawaye Alhaji Yasir ke maganar. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. A ranar duk wani abu da yake mallakin Alhaji Yasir to ya sauya musu takardu da sunan Khadija. Mutane da yawa sun taya shi murna da ganin 'yarsa tilo. Wasu na mamakin dama yana da ɗiya, babu wanda ya sani sai yanzu. Shi dai Alhaji Yasir ko a jikinsa murna kawai yake na ganin 'yarsa. Haka kwanaki ke tafiya har an yi bikin Hafsat da Maryam. Suhaila ce kawai ta rage, sai Ni'ima wacce har yanzu bata tare ba. Dan Anti Mama ta ce sai ta haihu Dan Anti Mama ta ce sai ta haihu in ta gama wanka sai ta tare. Dan an gama shirya mata gidanta, iya haɗuwa ya haɗu, an narka dukiya a gidan. Yanzu cikin Ni'ima watan sa 5 kenan, in ka kalle ta ba za ka taɓa tunanin akwai ciki a jikinta ba. Dan yana zaune a ƙirjinta da mazaunanta, dan su ne suka fara girma. Ta yi wani irin kyau, ko da yaushe yayin muna maƙale da ita sam baya barinta ta huta. Yau ma kamar kullum Ni'ima ce kwance kanta na saman cinyar ya Abdul. Yana wasa da suman kanta wanda ya sha gyara. Ji suka yi ana ƙwanƙwasa ƙofar falon. Abdul ci gaba yi da abin da yake yi. Ni'ima ta ɗago da kanta tare da shagwaɓa fuska ta ce, "Ya Abdul, kana ji fa ana ƙwanƙwasa ƙofa." "Ina ji mana, amma ai kin san hutawa nake yi da ke, sai na gama tukun." "Please ya Abdul, ka je ka buɗe mana." Ni'ima ta yi maganar kamar za ta yi kuka. Ganin yadda ta yi maganar ya sa shi miƙewa tare da nufar ƙofar bayan ya gyara mata rigar jikinta. Sakin baki yayi yana kallon wanda ke tsaye a ƙofar. "Kai Musaddiq, dama talaka na ganin ku?" Murmushi Musaddiq ya saki ya ce, "Sosai kuwa, gashi ka ganni?" Musaddiq ya yi maganar yana shiga cikin falon. Zama yayi akan kujera yana faɗin, "Wash. Wallahi ka wahalar da ni a tsayuwar nan." Hararen wasa Abdul ya saka masa ya ce, "Kai dai rago ne, baccin haka har wani tsayuwa ka yi." Kallonsa ya kai kan Abdul ɗin, sai a lokacin ya kula da Ni'ima da ke kwance tana latsa wayar Abdul ɗin. Take ya ji wani abu ya ɗarsu a zuciyarsa. Yanayin yadda suke zaune kaɗai zai tabbatar da mutum da su ɗin masoyan juna ne. Sai ya ji duk wani son da yake wa Ni'ima na aure ya fita a zuciyarsa.
Ya ji kawai zai ɗauki shawarar da ta bashi akan ya so Suhaila. Dama yanzu da biyu ya zo, na farko don ya gaisa da Abdul ya yi masa ya mai jiki, na biyu kuma don ya bayyana ƙudurinsa. Wani yaƙe ya saki cikin dakiya ya ce, "A'a madam, barka da yammaci, ashe kina tare da oga na katse muku jin daɗin ku." Murmushi Ni'ima ta yi ta ce, "Barka da zuwa Uncle Musaddiq, fatan ka wuni lafiya." "Lafiya ƙalau madam, ya ƙarfin jiki?" Musaddiq ya tambaya. "Jiki alhamdulillah, na samu sauƙi," Ni'ima ta bashi amsa. "Allah ya ƙara lafiya." Ni'ima ta miƙe tare da faɗin, "Yayanmu, bari na tafi falon mami, in kun gama sai ka kira ni." "A'a tsaya, dama fa ba wajensa na zo ba, ni ma wajen hira na zo, don haka bari na ba ku waje, bari na je wajen Suhaila mu gaisa, zuwan yau nata ne." Yana gama faɗin haka ya yi waje, fitarsa ke da wuya Ni'ima ta koma kusa da Abdul ɗin. Rungumarsa ta yi cikin jin daɗi. Abdul ya kalle ta da mamaki ya ce, "Baby, lafiya kike murna haka?" "Lafiya lau wallahi, sai dai yau ina cikin farin ciki sosai." "Farin ciki na me fa my baby?" "Yau Allah ya nuna min ranar da Musaddiq za su daidaita da Suhaila." "Au, wai kina nufin Musaddiq wajen Suhaila ya zo?" "Sosai kuwa, baka ji ya faɗa ba?" "Ina ji ya faɗa, amma ban ɗau haske ba gaskiya." "Tom ai shi kenan, ka bari sai ya zo neman auren tukun, ma'ana in iyayensa suka shigar maganar." "Tom, Allah ya tabbatar da alkhairinsa, in haka ta kasance zan yi farin ciki." "Allahumma amin. Allahumma amin," Ni'ima ta amsa. Kwanaki na ta shuɗewa, shekaru Kwanaki na ta shuɗewa tsakanin Suhaila da Musaddiq, soyayya suke gudanarwa kamar babu gobe, har an tsaida lokacin aure, amma sai bayan Ni'ima ta haihu za a yi bikin. Anty Mama ta yi farin ciki da soyayyar Suhaila da Musaddiq ɗin, kuma ta san ba wai maganar ta ce ta sa har Musaddiq ɗin ya kula Suhaila ba. A'a, nufi ne na Allah, shi yasa kullum cikin godewa Allah take da kuma jin daɗi da ya kuɓutar da ita daga saɓa masa, dan ba dan ya so ta ba, dan ba dan Allah ya so da rahama ba, to fa da yanzu tana cikin wannan mummunan hali. Kuma yanzu har ga Allah tana son Ni'ima so na gaskiya, ba wai na wata dukiya ba. Kwanci tashi ba wuya a wajen mai rai. Yau gashi har cikin Ni'ima ya shiga watan haihuwa. Cikin ya yi wani irin girma wanda ya sa da ƙyar Ni'ima take ɗaga ƙafa. Duk wani shirin haihuwar sun gama, babu abin da Anty Mama bata saya ba don zuwan haihuwan. Ni'ima ce zaune ta mimmiƙe ƙafafuwanta wanda suka kumbura. Abdul ne ke ta aikin matsa mata wai su rage kumburin. Sai zuba mata sannu yake cikin tausayawa. Kallonsa ta yi tare da sakin murmushi ta ce, "Allah yayanmu, dama ka bar wannan aikin, ni fa ina ganin kumburin nan ba zai tafi ba sai na haihu. Duk da haka ai na san idan na matsa miki za ki ji daɗi, shi yasa. Kuma dai yau fa so nake na ɗan huta da ke, wallahi a matse nake. Kin san na yi ƙoƙari kusan wata kenan da ɗaga miki ƙafa." Murmushi ta yi ta ce, "Gaskiya fa ka yi ƙoƙari sosai, ni ma har jinjina maka na yi. Don na san wannan karan ka ji tausayina. Don haka ba zan hana ka kaina ba, na baka dama ka yi yadda za ka yi." "Allah sarki matata 'yar albarka, kina da kirki. Allah ya bar mu tare baby, ya sauke ki lafiya mu koma gidanmu ni da ke da bebinmu." Ya ƙarasa maganar yana shafa mata ƙaton cikinta. Ni'ima ta taimaka masa har sai da ya samu nutsuwa. Lallai ta yadda sun yi kewar juna, musamman dogon lokacin da yayanmu ya ɗauka wajen ganin ya samu nutsuwa. Ita kanta tana mamakin yadda bata ji wahala sosai ba. Bayan komai ya lafa, Abdul ya shiga yayo wanka, ko lokacin da ya fito har bacci ya kwashe Ni'imar, bai tashe ta ba, sai ma murmushi da yi don ya san ya wahalar da ita. Don haka shi ma raɓawa ya yi gefenta ya kwanta. Nan da nan bacci ya ɗauke shi mai daɗi, rabon shi da bacci irin haka har ya manta. Can cikin baccin Ni'ima ta ji kamar ana tsikaranta da allura.
Ai da sauri ta tashi ta zauna a bakin gadon tana dafa mara. A hankali ta ji yana daɗa yawa, ta yi kamar ta tashi Abdul, sai dai kuma ba ta son katse masa baccinsa. Don haka sai ta miƙe da ƙyar tana dafa bango tare da ciza leɓe. Da taimakon ambaton Allah ta isa ɓangaren Anti Mama. A falo ta samu Anti Maman, da sauri ta miƙe tana faɗin, "Lafiya kuwa Ni'ima, ko haihuwan ce?" Dan dama tana kwance tana bacci, mafarkin da ta yi da Ni'ima shi ya sa ta tashi. Dan a falo ta bar Ni'ima, amma lokacin da ta fito sai ba ta ga Ni'ima ba. Shine ta zauna tana jiran ganin ta inda Ni'imar za ta fito. Banda aikin girgiza kai babu abin da Ni'ima ke yi sai ko ambaton Allah da ya kawo mata ɗauki. Da sauri Anti Mama ta iso wajen tana jero wa Ni'ima sannu. Ganin da gaske dai haihuwar ce, sai ta nufi bedroom ɗinta don kwaso kayan da za su yi amfani da shi. Anti Mama na shiga sai sabon ciwo ya kuma tashi. Juyi take tana kiran sunan Allah, uban gumi sai tsiyaya yake daga jikinta. A wannan lokacin wani sabon soyayyar Mami ya kuma shigar ta, dan ta san ba ƙaramin ƙoƙari Mami ta yi ba har ta kawo ta duniya. Wani gwauron numfashi ta sauke tare da kiran sunan Allah. Sai ga kan bebi ya fito daidai fitowar Anti Mama. Ai da sauri ta ƙarasa inda Ni'imar take tana mata sannu. Bebin ta ɗauka tare da yanke masa cibi cikin wani irin murna. Lafiyayyen bebi mai kama da ubansa sak kamar an tsaga kara. Sai da ta goge jikin bebin sannan ta koma wajen Ni'ima ta miƙa mata yaron. Amma don kunya Ni'ima ko kallon yaron bata yi ba. Ta dai rungume shi a jikinta. Da taimakon Anti Mama ta ƙarasa bedroom. Anti Mama ta ce ta kwanta don ta huta. Saboda ana son in aka haihu kafin mai jego ta yi wanka a barta ta huta kamar na awa guda ko ma fiye. Anti Mama da Suhaila suka gyara wajen da Ni'imar ta haihu. Wajen yayi tsaf kamar ba a haihu a wajen ba. Suka kunna turaren wuta sai ƙamshi yake tashi. Sannan suka koma inda Ni'ima ke kwance tana bacci. Ɗaukan yaron Anti Mama ta yi. Yaro kyakkyawa da shi tubarkalla. Ya zura yatsunsa biyu cikin baki yana tsotsa. "Anti, kawo shi in ɗauke shi," Suhaila ta yi maganar cikin tausasa murya. Miƙa mata yaron Anti Mama ta yi ta ce, "Bari na je na ɗebo ruwan zafi a yi masa wanka tunda mamar shi tana barci." Anti Mama ta yi maganar tana miƙewa. Amsar yaron Suhaila ta yi tana kallonsa cikin wani irin so. Take ta ji tana son yaron sosai. Cikin ƙanƙanin lokaci Anti Mama ta gama wanke yaron, ta shirya shi cikin wasu haɗaɗɗun kayan sanyi wanda suka masa kyau, sai ƙamshi yaron yake yi. Yana rungume a jikin Anti Mama har yayi bacci, da alamar ya ji daɗin wankan. Awa 1:30 na cika Anti Mama ta tashi Ni'ima don ta yi wanka. Idan Ni'ima cike da bacci ta tashi tare da nufar toilet ɗin sosai ta gasa jikinta, ta ji daɗin ruwan sosai. Ko da ta fito ta samu har Anti Mama ta haɗa mata shayi mai kauri. Tana gama shirya jikinta ta soma shan shayin, ta ji daɗin hakan sosai ta yadda da nadamar Anti Mama. Mamaki sosai ya rufe Anti Mama ganin har Ni'ima ta gama komai tana shirin komawa bacci, amma ko ta tambayi abin da ta haifa. Lallai ta yadda Ni'ima na da kunya sosai. Kallon Ni'imar da ke shirin kwanciya ta yi ta ce, "Ni'ima, ke kuwa haka kike? Kin haihu amma baki tambayi abin da kika haifa ba? Haka ake yi?" Dokar da kai Ni'ima ta yi cikin kunya, sai dai ta kasa cewa komai. "Tom, tunda baki tambaya ba gashi nan sai ki bashi nono." Dan murmushi ta yi tare da amsar yaron ta rungume shi a jikinta. Wani irin soyayyar yaron na ratsa ilahirin jikinta. Tunda take a duniya bata taɓa jin son wani abu kamar yaron ba. Yaron riƙon shi ta yi a jikinta ta soma yi masa addu'a na neman tsari daga dukkan wani mugun abu. Hannu ya sa yana laluben kan gadon don duba Ni'ima. Da sauri ya tashi jin bai ji alamar ta a falon ba. Wayarsa ya lalubo ya duba time, agogon wayar shi ya nuna masa ƙarfe 2:30 daidai na dare. Sauka ya yi daga gadon ya nufi toilet yana tunanin ko tana ciki. Ganin bai ji motsi a toilet ɗin ba sai ya tura ƙofar, wayan ya gani, sai ya nufi falo, nan ma babu ita. Mamaki ne ya rufe shi. To ina Khadija ta nufa da daren nan? Ya yi wa kanshi tambayar da ba amsa. Allah ya sa lafiya a fitar da ita.
Allah ya sa lafiya ya fitar da ita, ya yi maganar yana gyara kwanciya don bacci ne fal a idonsa. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Mu kasance lafiya.